Kana amfani da forex kusan kowace rana, amma watakila baka taba sanin cewa kana amfani da ita ba. Kana ganin forex kasuwanci ne na masu laptop da kuma manyan wayoyi da kuma waɗanda suke da ilimin chart da candle ne kawai. Ko ma ka ce ba ta waɗanda suke da kwalin sakandare ko ma waɗanda ba su taɓa yin karatu ba ne. To bari in baka mamaki. Tun kafin a kirkiri intanet, tun kafin a kirkiri kwamfuta, tun kafin a haife ni da kai, mutane suna yin abin da ake kira da forex trading. Saboda haka idan kana tunanin cewa forex trading wata sabuwar hanya ce ta samun kuɗi ko kuma wata kasuwa ce da aka fara ta a wannan zamani, wannan darasin zai canza maka yadda kake kallon forex gaba ɗayanta. A yau ba za mu fara yadda ake buy ko sell ba, ba za mu fara da candlestick ko kuma strategy ba, za mu fara tun daga tushe. Wato tun daga menene ita wannan forex, me yasa aka kirkire ta, yaushe aka fara ta, kuma me yasa har yau babu wata kasuwa da ta kai ta girma a duniya. Idan ka fahimci wannan darasin, zan tabbatar maka da cewa duk sauran darussan da zai biyo baya zai zo maka da saukin fahimta. Saboda haka ka samu waje ka zauna daram, ka manta da duk abin da ka taba sani game da forex. Mu fara tun daga farko. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa channel ɗin Modu Sirrin Forex. Channel ɗin da muka buɗe ta ɗan koyar da forex cikin harshen Hausa, cikin sauki da kalmomi bagas, kuma tun daga matakin babu har zuwa matakin kwarewa da yardar Allah. A nan ba za mu koya maka yadda za ka haddace wasu abubuwa 'yan kalilan da za ka je kai ta yawo da shi ba. Burinmu shine ka fahimci dalilin da yasa abubuwa suke faruwa, domin idan ka fahimci dalilin, koyon sauran abubuwan zai zama da sauki. Wannan shine darasinmu na farko a wannan babban course ɗinmu, kuma zan roke ka da kada ka tsallake ko da minti ɗaya ne, domin abin da za ka koya a yau shine tubalin da za ka ɗora duk sauran darussan a kai. To bari mu fara da tambaya guda ɗaya. Idan na tambaye ka, shin menene forex trading? Na san da yawa za su ce kasuwancin siye da siyar da kudade ne. Eh, wannan amsar ba kuskure ba ce, amma ba ita ce cikakkiyar amsar ba. Domin idan ka tsaya a nan, har yanzu baka fahimci ainihin abin da ake cewa forex ba. Kai tunani kai mazaunin Najeriya ne kuma kana son tafiya Saudiya aikin umra ko haji. Ka je Bureau de Exchange, ka ba su naira suka baka riyal. Ko kuma a ce wani daga kasar waje, wato kamar America, zai zo Najeriya, sai ya ba da dala aka ba shi naira. Ko kuma wani dan kasuwa daga China ya siyar maka da kaya, kai kuma dole sai ka biya shi da kuɗin kasarsa. Ko ka taɓa tunanin kanka, me yasa ake canza kuɗi tun farko? Me yasa ba za mu yi amfani da kuɗi iri ɗaya ba duk duniya? Amsar wannan tambayar ita ce tushen forex. Forex ba wai chart ba ne, ba wai buy da sell ba ne, kuma ba meta trading wadda ake kira da MT4 ko 5 ba ce. Forex wata babbar kasuwa ce ta duniya da ake musayar kuɗaɗen ƙasashe daban-daban, saboda duniya ba ta amfani da kuɗi iri ɗaya. Wato duk lokacin da ka canza kuɗin wata ƙasa zuwa ta wata ƙasa, an riga an shiga cikin abin da ake kira da forex. Saboda haka kafin ka san candlestick, kafin ka san strategy, ka fara fahimtar cewa forex ta samo asali ne daga buƙatar mutane su yi hulɗa da juna duk da bambancin kuɗaɗensu. Me ake nufi da foreign exchange? Yanzu bari mu warware kalmar da kanta. Kalmar forex ta fito ne daga wasu kalmomin Turanci guda biyu, wato foreign exchange.
Foreign na nufin wata ƙasa ko ƙasar waje, kuma exchange tana nufin musaya ko kuma canji. Saboda haka idan muka haɗa su tare za su ba da ma'anar kamar haka: foreign exchange. Kuma wannan yana nufin musayar kuɗaɗen ƙasashen waje. Shi yasa aka takaita ta zuwa kalma ɗaya, wato forex. Forex na ɗauke da harafi uku daga kalmar farko, wato foreign, da kuma harafi biyu daga kalma ta biyu wanda ake cewa exchange. Har wa yau wasu suna kiranta da FX. A nan kuma sun ɗauko farko da ƙarshen wannan kalma ta forex sai ya ba su FX. Ka lura, ba a ce trading ba tukuna. Saboda shi trading ya shigo ne lokacin da mutane suka fahimci cewa farashin kuɗaɗen ba sa tsayawa wuri guda. Suna hawa kuma suna sauka. Sai suka ce idan farashi yana motsi, to akwai yiwuwar samun riba daga wannan motsi. Daga nan ne aka haifi forex trading. Saboda haka akwai bambanci tsakanin foreign exchange da kuma forex trading. Forex trading shi kuma amfani da wannan motsin farashin domin neman riba. Mutane da yawa suna hada abubuwa biyu guri guda, amma a zahirinsu daban-daban ne. Me yasa aka kirkiri forex? Yanzu ga tambayar da mutane kaɗan ne suke yin ta. Idan haka ne, me yasa aka fara wannan tsarin da farko? Domin amsar wannan tambayar za ta sa ka fahimci cewa forex ba a kirkire ta domin traders ba. Kuma ba a kirkire ta domin mutane su yi buy ko kuma sell ba. A'a, an fara ne saboda rayuwar yau da kullum. Ko ka yi tunanin cewa shekaru daruruwa ko kuma dubbai da suka wuce babu intanet a duniya, babu bankunan zamani, babu wa'annan katunan na Visa ko kuma Mastercard, amma mutane suna kasuwanci tsakanin ƙasashe? Wani daga Misra yana sayar da hatsi, wani daga Indiya yana sayar da kayan yaji, wani daga Turai yana sayar da kayan aiki. To ta yaya za su biya alhali kowace ƙasa na da kuɗinta na kanta? A nan ne aka fara buƙatar musayar kuɗi. Ba domin a yi trading, analysis ko a ci riba ba, sai dai domin kasuwanci ya ci gaba da gudana tsakanin al'umma. Wannan yana nuna mana cewa forex ta fara ne a matsayin ta sauƙaƙawa cinikayyar duniya kafin daga baya ta zama babbar kasuwancin saka hannun jari da muke gani a yau. Yanzu mun fahimci abubuwa uku masu mahimmanci. Na farko, forex ba chart ba ce, babbar kasuwancin musayar kudade ce. Na biyu, foreign exchange ba daidai yake da forex trading ba. Na uku, ba a kirkiri forex domin traders ba. An kirkire ta ne domin duniya ta samu hanya mafi saukin yin kasuwanci. Amma yanzu ga wasu manyan tambayoyi da za su biyo baya. Idan haka ne, yaushe aka fara forex? Shin akwai forex a zamanin da ba intanet? Ta yaya ake sanin farashin kuɗi a wancan lokacin? Kuma wa yake kula da wannan kasuwa kafin zuwan MetaTrader da TradingView? Waɗannan su ne tambayoyi da za mu ansa a part 2 na wannan bidiyo, inda za mu shiga cikin tarihin forex daga tsoffin zamani har zuwa matakin yau da ake kasuwancin forex. Idan ka ji daɗin wannan darasin, ka yi subscribing na wannan bidiyon, sannan ka kunna kararrawa domin kada ka rasa part 2 namu. Ni ne Modu, sai mun haɗu da ku a darasi na gaba, insha Allah.